To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na Fa'ida, kuma wato a channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Kamar yadda kuke gani, yau a cikin kicin ɗin namu za mu gabatar muku da yadda ake yin iloka. Mun san cewar iloka wani abu ne mai daɗi kuma yana da kyau kamar ka yi saboda yara ka ajiye a cikin gida. To, ba kuma wasu abubuwa ma ake nema masu wahala ba idan za a yi ilokar. Yanzu dai kun ga ga butter ɗinmu inda muka sa, za ki iya amfani da mai, ba sai lalle butter ba. Sannan kuma ga madara, irin madaran nan da ake cewa majinar bature, to da ita za mu yi amfani. Yanzu sai ku biyo mu domin ku ga yadda za mu tafi yadda wato yadda ake yin wannan iloka. Za ki iya yi domin sana'a, za a iya yi domin a baiwa yara su ringa sha. Uwar gida ma wani lokaci in ta ji ɗan kwaɗayi-kwaɗayi za ta iya amfani da shi, wato ita ma ta sha. Baƙi ma in sun zo za a iya ba su su sha, musamman in ke kika yi, kin san tsaftar abinki, ke kika yi kayanki. To, ku biyo mu kicin ɗin. To, ga butter ɗin nan mun ɗora ta a murhu, tana cikin tukunya, kuma za mu bar ta ne har ta narke. Sannan kuma za mu ci gaba da wato zuba madaranmu, mu ci gaba da gabatarwa dai. Sai dai a biyo mu fa, kar a manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta mu ce. Sai a biyo mu domin a dinga ganin girke-girke iri daban-daban wanda za mu ringa kawo muku a cikin kicin ɗin namu. Za mu kawo muku girkinmu na gargajiya, musamman ma ita wannan ilokar ai mu muke yin ta. Sai dai idan kina so ki inganta abinki, idan kin yi, uwar gida, za ki iya samun mata leda mai kyau ki dinga naɗewa a ciki, ko idan da akwai wani yanayi, wato shape da kike so, uwar gida, za ki iya zubawa a ciki, ki yi wannan shape ɗin, ki ɗaure ta a cikin leda, ya zamana ta yi kyau kuma ta yi inganci. Kuma musamman idan siyarwa za ki yi, shikenan uwar gida, sai ki dinga siyar da abinki a tsaftace. To, kamar yadda kuke gani dai yanzu, butter ɗin tamu ta narke. Saboda haka da ike ta narke, za mu zuba madaranmu a ciki. Ba sai an bata fa ta ƙone ba, in ta ƙone gaskiya ba za ta yi kyau ba. Saboda haka tunda butter ta narke, mun zuba madara, za a ci gaba da juya ta ne, za a yi ta jujjuya ta. Gashi nan uwar gida, kin ga tana ɗan kauri. Dama dai madarar, kamar yadda kuka sani, condensed milk wacce ake cewa majinar bature, da ita muka yi amfani. Saboda haka ga ta nan ana ta jujjuya ta, za mu yi ta ci gaba da juyawa har lokacin da muke buƙatar kaurinta in yayi mana, sannan sai mu sauke. To, kun ga muna juya ta, kamar yadda kuka sani, mun zuba ta da kaurinta, mun zuba ta da kaurinta, da aka ci gaba da juyawa sai ta ɗan tsinke ta yi ruwa. To, yanzu a hakan za a ci gaba da juya ta, za a ci gaba da juya ta har sai ta yi kaurin da muke buƙata. To, ga ta nan mun gama kwashe ta, ana ɗan shashshara ta yadda za ta yi level kenan, yadda kike so ki yanyanka. Wasu ma kawai da hannu sai ta bushe suke ɓaɓɓalla ta. Duk yadda kike so za ki yi a haka, sannan kuma za ki iya barin ta ki yanyanka da wuƙa, ki ɓaɓɓalla ta, a barta ta bushe. Ta ɗan sha iska kaɗan, amma uwar gida, idan kina so, a ƙasan kin ga mu butter muka sa mai, to za ki iya shimfiɗa leda. Ki samu leda mai kyau sai ki shimfiɗa. Idan kika shimfiɗa a kai, yadda ciruwarta ma ba za ta yi miki wahala ba. Wannan ɗin ma ba wahala ce da ita ba. Idan aka bar shi ne ya bushe sosai, to za ki ga kuma abin ya zama ya yi miki taurin da ba zai iya yankuwa ba. Saboda haka gashi nan yanzu ana yanyanka ta kamar yadda na ce muku, duk irin yanayi ko shape ɗin da kuke so, uwar gida, shi za ki yi wa ilokarki. Saboda haka yanzu mu dai gashi yadda kike ganin ake yanyanka. Ga iloka, iloka ta haɗu. Kin gani uwar gida, ga yadda muka yanyanka. Ta riga ta ma fara bushewa, shi sa kawai muka ɓaɓɓalla ta. Duk yadda kika ɓalla a baki yayi daidai, tun da ke za ki sha, kuma ba wai fita zaki da ita ko ya zamana na siyarwa ba ne, sai ki amfani da ita. Wannan ita ce